Kafin ku je abubuwa da muke tafe da su, ga Sarfilu da kanan labarai.
Yau Laraba shugaban Amurka Joe Biden ya ce zai rattaba hannu kan wata doka da ta samar da taimakon dala biliyan 95 ga Ukraine da Isra'ila da Taiwan. Haka kuma yau Laraba rundunar sojin Isra'ila ta faɗi cewa tana shirin girke wasu rundunoni biyu a zirin Gaza. Matakin da ya zo daidai lokacin da Isra'ila ke shirin kai farmaki ta ƙasa a kudancin birnin Rafa. Haka kuma za a ji cewa dubban ɗaruruwan 'yan ƙasar Argentina ne suka cika titunan babban birnin ƙasar a jiya Talata domin nuna adawa da kasafin kuɗin da shugaba Javier Milei ya yi wa jami'o'in gwamnati.
Kanan labaran kenan. A cikin shirin za a ji cewa yawan ɗauke wutar lantarki a Ghana ya haddasa asarar dukiyoyi ga 'yan kasuwa.
Wayanda su 'yan kansu ne da suke hassasa wutan lantarki suna bin gwamnati ba su suka da yawa da suka yi zance da gwamnati. Kowane lokaci alkawalin da gwamnati ke yi zai biya su kuɗin, shiga kuɗin ba su samu ba.
Haka zalika a cikin shirin za mu ci gaba da kawo muku tattaunawa da wasu gwamnonin arewacin Najeriya suka yi da 'yan Najeriya mazauna nan Amurka akan batun rashin tsaro da ya addabi yankin. Kamar kowace ranar Laraba, yau ma muna tafi da shirin zamantakewa na Zainab Babaji, wanda a wannan makon shirin zai tattauna ne akan haƙƙin 'yan jarida wurin haɗa kan addinai. Muna kuma ɗauke da saƙonnin masu sauraro, amma yanzu sai an sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi na lafiya. Ga labaran duniya. Yau Laraba shugaban Amurka Joe Biden ya ce zai rattaba hannu kan wata doka da ta samar da taimakon dala biliyan 95 ga Ukraine da Isra'ila da Taiwan, bayan da majalisar dattawan ƙasar ta amince da ita a yammacin jiya Talata. Ƙuri'ar amincewa da ƙudirin, wanda 'yan majalisun 79 suka amince, 18 suka ƙi, ta zo ne bayan da tsaikon da aka shafa watanni da dama ana yi, wanda ya sa majalisar dattawan ta zartar da irin wannan mataki. Kuma shugabannin majalisar wakilai suka ƙi amincewa da aka haɗa ƙuri'ar sakamakon rashin jituwar da aka samu kan aikewa da agaji zuwa ƙasashen waje da kuma batun tsaro a cikin gida. Majalisar ta sabunta yunkurin ne bayan tattauna da shugabannin majalisar suka yi don shawo kan adawa, inda daga ƙarshe ta amince da matakin da ƙuri'u 311, 112 ba su amince ba a ranar Asabar. Yaƙin da Ukraine ke yi da mamayar Rasha shine babban abin da aka fi mayar da hankali a kan kunshin, tare da dala biliyan 61 zuwa wannan yanki. Ƙudirin ya kuma haɗa dala biliyan 26 ga Isra'ila a daidai lokacin take fafata da mayaƙan Hamas a zirin Gaza, da kuma dala biliyan 8 domin tunkarar matakan China na barazana ga Taiwan da sauran ƙawayenta a yankin Indo-Pacific. Biden ya bayyana a wata sanarwa jim kaɗan bayan da majalisar dattawan ƙasar ta kaɗa ƙuri'a cewa Amurka na iya fara aika makamai, kayan aiki zuwa ƙasar Ukraine cikin wannan makon. Yau Laraba rundunar sojan Isra'ila ta faɗi cewa tana shirin girke wasu rundunoni biyu a zirin Gaza, matakin da ya zo daidai da lokacin da Isra'ila ke shirin kai farmaki ta ƙasa a kudancin birnin Rafa. Sojojin rundunonin za su gudanar da ayyukan tsaro da dabaru tare da bayar da cikakken bayanai game da shirye-shiryen. Jami'an Isra'ila sun ce kai farmaki a Rafa ya zama dole domin cimma burinsu na kawar da ƙungiyar Hamas. Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya da sauransu sun bayyana damuwarsu game da mamayewar ƙasa, suna masu cewa hakan na iya kawo bala'in jin kai a Rafa. Fiye da rabin al'ummar Gaza na samun mafaka a yankin, inda mutane da dama suka tsere daga wasu sassan Gaza saboda faɗan da kuma umarnin ficewa daga Isra'ila. Rundunar sojin Isra'ila ta faɗi yau Laraba jiragen yakinta sun kai hare-hare sama da 50 a zirin Gaza. Har ila yau Isra'ila ta kai hare-hare kan wasu wuraren Hezbollah da ke kudancin Lebanon, ciki har da mayar da martani ga harbin makaman roka da ƙungiyar Hezbollah ta yi, wanda ƙungiyar ta ce martani ne ga kashe fararen hular da Isra'ila ta kashe mata a baya.
An jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan. An shafe makonni al'ummar Ghana na fama da matsalan ƙarancin wutar lantarki, abinda ya sanya masana'antu da gidaje asarar dukiyoyi masu tarin yawa.
Hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasar ta ECG ta ɗora laifin yawan ɗauke wutar ne akan matsaloli da aka samu na transformer da yawa. Sai dai masana sun alakanta matsalar lamarin da taɓarɓarewar tattalin arziki, lamarin da ya sa gwamnati ba ta iya biyan masu samar da wutar lantarkin. Wakilin Hamza Adam daga birnin Kumasi ya aiko mana da ƙarin bayani.
An shafe makonni kenan al'umman sassan faɗin ƙasar Ghana suna fama da matsalan ƙarancin wutar lantarki, abin da ya sanya masana'antu da gidaje hasaran dukiya masu yawa. Isa na fari da ya mallaki kantin sayar da kifi da naman kaji ya ce sun yi hatsara mai yawa sakamakon matsalar ɗauke wuta, kuma a yanzu suna ci gaba da dukufa ne akan inji na janareta. To sai dai hakan ba zai dawwama ba sabida ba sa iya su ci gaba da sayan makamashin man fetur.
Yanzu haka mun kuna generators, muna zamnin ga. Aikin nan na batawa sosai sosai. Kamar ni haka sai na da wani kifi about 1,000 boxes. Kifin na sai na sayarwa 450 Ghana. Yanzu haka masu dabbobi suke zuwa domin ya bata, ba kai ka sayar ka ba mutum ya ci. Masu karnuka, poultry farms na cire na ba su kan 100, ka gani asarar na so muna asara sosai.
Hukumar kula da wutar lantarki a ƙasar Ghana ta ECG ta dora laifin yanke wutar lantarki akan matsaloli da aka samu akan transformer masu yawa. Sai dai masana sun alakanta matsalar da tabarbarewar tattalin arzikin ƙasar da ya yi sanadin gazawar ƙasar wajen biyan masu samar da wutar lantarki masu zaman kansu. Dr. Abdulrahman Alhassan mai sharhi ne kana babban jami'i a cibiyar da ke baiwa gwamnatin Ghana shawara bisa tsare-tsarenta na samar da makamashi ta Brew Hammond Energy Center ya yi ƙarin haske akan abubuwan da suka janyo wannan matsala da ake fuskanta na baya-bayan nan.
Na farko shine kuɗi wanda ake sin mai ko kuwa gas da generator lantarki ke aiki da shi don su yi su ba da wutan lantarki, independent power producers, wayanda su 'yan kansu ne da suke hassasa wutan lantarki ya so su ba kasa, kasa su yi amfani da shi, suna bin gwamnati ba su suka da yawa. Da suka yi zance da gwamnati, kowane lokaci alkawalin da gwamnati ke yi zai biya su kuɗin shiga kuɗin ba su samu ba. Har suka ce kamar in dai ba sun samu kuɗin da suke buƙata ba, su ma za su daina ba da wutan lantarki. Akwai irin wasu fault da suke faruwa, wato abin da ba zata zai faru ba shi faru ya ɗauke wutan lantarki. Wannan kuma dangance da tsofaffin kayayyakin aikin da ake aiki da shi na wurin aika wutan lantarki zuwa ga gidajen mutane da zuwa wurin ma'aikata. Akwai ababa da yawan da ya kamata a sake, da yake baya an sake su gaba dai ba, sai kaga ana samun fault nan da can.
To sai dai a wani matakin da gwamnati ta ɗauka na neman shawo kan wannan matsala, shugaban ƙasar Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya kaddamar da wata sabuwar tashar samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 150 a yankin Ashanti, matakin da ya ce zai yi taimako sosai. Wannan aiki yana nuna gagarumin ci gaba a yunkurinmu na samar da wutar lantarki mai ɗorewa ga al'ummanmu, musamman mazauna yankin Ashanti, yayin da yawan jama'a da ayyukan tattalin arzikinmu ke ci gaba da karuwa, wanda ya haifar da karuwar bukatan wutar lantarki. Kamar wannan tashar wuta ta lantarki yana da muhimmanci wajen bunkasa samar da makamashinmu don cimma buri na al'umman ƙasar Ghana. Duk da matsalan wutan lantarki da ake fama da shi a ƙasar Ghana, tana alfahari da madatsun ruwa guda uku da suka hada da Akosombo da Kpong da Bui, kuma kashi fiye da 80 cikin ɗarin al'umman ƙasar ne ke cin moriyar wutan lantarki a ƙasar, in ji wani rahoton World Bank. Kazalika wasu ƙasashe masu makotaka da ita irin su Togo da Burkina Faso na dogaro a kanta wajen samar da wutan lantarki. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi.
A gaida Hamza Adam da wannan rahoton. Kada a manta, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da dandalin X da ma Instagram. Yanzu ko ga Sarfilu da ci gaban labaran duniya.
Yau Laraba hukumar tarayyar Turai ta kaddamar da wani bincike kan kayayyakin kiwon lafiya da aka siyo daga ƙasar China. Mataki na baya-bayan nan da ya kawo rudani a fannin kasuwanci gabanin ziyarar shugaba Xi Jinping da zai kai nahiyar Turai a wata mai zuwa. Binciken, wanda Beijing cikin hanzari ta soka, yana da nufin tantance ko masu samar da na'urorin Turai da suka da allurai da na'urorin ɗaukar hoto zuwa na'urorin ɗaukar hoton ƙashi su samu damar shiga ta hanyar da ta dace daga China. Idan har ta kammala cewa ba a ba hanyar da ta kamata ba, hakan na iya sa ƙungiyar ta sanya takunkumi kan kamfanonin kera na'urorin likitanci na ƙasar China Da ke ba da shawarwakin jama'a na EU da suka da aiwatar da mafi ƙarancin maki na ba da kwangiloli ga kamfanonin ƙasar China zuwa ƙetare. Binciken shine na farko ƙarƙashin yarjejeniyar cinikayyar ƙasashen duniya da EU, wanda ke da nufin haɓaka daidaituwar juna ta hanyar samun kasuwannin sayayya jama'a na ƙasa da ƙasa, biyu bayan ƙorafe-ƙorafe da aka daɗe ana yi daga kamfanonin da gwamnatocin ƙasashen Turai kan samun damar shiga kasuwannin ƙasar China. Daga ƙarshe, yau Laraba zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Indonesia Prabowo Subianto ya sha alwashin yaƙi da ɗaukacin al'ummar Indonesia tare da yin kira da a haɗa kai tsakanin jigajigan 'yan siyasa domin ce da ƙasar gaba, a daidai lokacin da ke ƙoƙarin ƙara ƙarfin 'yan majalisar dokokin ƙasar gabanin karɓar aiki a watan Oktoba. Da yake jawabi wajen wani biki da aka tabbatar da shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen ranar 14 ga watan Fabrairu, Prabowo, wanda ya nasara da gagarumin rinjaye, ya ce yana tattaunawa da manyan masu faɗa a ji a ƙasar, kuma yana matuƙar muhimmanci jam'iyyu su samu haɗin kai domin cimma maslaha. Prabowo, wanda ya samu goyon bayan sahihancin goyon bayan fitaccen ɗan takara Joko Widodo, na neman faɗaɗa ƙawancensa a sabuwar majalisar dokokin ƙasar. Yana kuma tattauna da jam'iyyun da suka goyi bayan abokan hamayyarsa a zaɓen.
A gaida Sarfilu da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma bari mu kawo muku tambayoyin da wasu 'yan arewacin Najeriya mazauna nan Amurka suka yi wa gwamnatocinsu a kan sha'anin tsaro na yankinsu yayin wani shiri na musamman da sashen Hausa na Muryar Amurka ya shirya a nan Washington. Ga mai tambaya na gaba.
To, ni ma sunana Sunday Bitrus, ni ne shugaban Zumunta Association, wato shugaban mutanen arewacin Najeriya da ke nan Amurka. Tambaya ta a yanzu ga duka gwamnonin ne, saboda mun ga alamun cewa kamar yadda gwamnan Katsina ya faɗi, akwai damu'i irin wanda ba mu sani ba cewa mutane daban-daban wanda ba kuwa tsammani suna cikin harkan ta'addanci. Me ake ciki yanzu da za a ƙara wa mutane a juya hankalinsu ga inda za su riƙa samun abin da ya fi wanda suke samuwa daga aikin ta'addanci, musamman alal misali harkan na'urar kwamfuta ko wata sana'a wanda zai iya sawo ana kawowa kudade dala ana biyan su, amma suna a Najeriya? Na gode.
Gwamna.
To, alhamdulillah, na farko maganar ta'addanci nan da muke ta fama da shi yau a Najeriya kuma a kasashenmu yana da nasaba ga irin yadda al'umma suka samu kansu a da. Watakila a lokacin nan ba a yi mutane adalci ba. Mutane suna nan zaune gari ba aikin yi da sauransu da makamantansu. Wanda ga tunanina yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka tura mutane suna wannan abuwa. To amma ko shi ya kamata mu yi tunani. Ba abu ne wanda za a ce yau muna farin ciki ko muna murna da shi ba. Mu yanzu da muke a matsayin gwamnoni na wa'annan jihohi, mun fito da hanyoyi daban-daban ta yadda za mu iya taimaka ma al'umma samu aikin yi a jihohinmu. Wanda ga tunaninmu idan al'umma suna da aikin yi, to kusan zai ɗauki hankalinsu daga irin wannan ta'addanci da ake. Amma duk da haka ba abu ne mai sauƙi ba, abu ne sai mun samu haɗin kan al'umma. Kamar yanzu yadda ake magana, ai wurare da yawa kusan zan iya cewa 'yan gida ne suke wannan ta'addanci. Kamar mu a Zamfara, Fulani ne da Hausawa wanda 'yan Zamfara ne, nan aka haife su, an san iyayensu, an san inda suke zama da makamantansu. Sannan idan mutane ba sa fitowa suna tona asirin irin wannan abubuwa, abu ne wanda yake da wahala. Kamar yanzu lokacin da kake magana Jigawa da Kano, ai inda Allah ya taimaki Kano, lokacin da aka fara ta'addanci mutane sun fito sun ba gwamnati goyon baya akan cewa ko da ɗana ne na san cewa yana ta'addanci, zan miƙa shi ga hukuma. Don me?
Kaga ana kasuwanci a Kano, ba wanda yake so ya tabbatar da cewa abubuwan nan sun ruguje. Sun ba gwamnati haɗin kai, wanda ya taimaka sosai wajen shawo matsalar tsaro a wannan jihohi. Shi za ga cewa irin wannan ta'addancin da ake muke fama da su yanzu, su ba su da shi a Kano kuma ba su da shi a Jigawa. Saboda haka mu kanmu mutanenmu sai mun tashi haikan mun taimaka mu gwamnati da duk wani wanda aka san cewa abin da.